بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فصل في تفضيله بالمحبة والخلة. Wannan fasali Imam al-Qadi yadda Allah ya ƙara masa yadda ya rubuta shi ne akan fifiko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu mukamai guda biyu. Muƙamin farko, manzon Allah ya samu muƙamul muhabba, ya zama habibullah. Muƙami na biyu, manzon Allah ya samu muƙamul khulla, ya zama khalilur Rahman. Kowannen mu ya san cewa wannan muƙami na biyu muƙami ne na Sayyidina Ibrahim. Allah ta'ala ya bayyana wannan a cikin Alƙur'ani, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai aka bashi halilun, kuma aka ƙara mai da habibu. Babu wani mai muƙami na muhabba in banda manzon Allah. Babu wanda za a yi idlaki a ce Habibur Rahman ko Habibullahi in banda manzon Allah. Amma sallallahu alaihi wasallam, dukkan muƙamin da Allah ya ba annabawa, duk muƙamin da Allah ya ba annabawa, hususan Annabi Ibrahim, hususan Annabi Musa, kar mu magana Annabi Nuhu, domin shi Annabi Nuhu wata aya ce daga ayoyin Allah, shi kalmatul lahi ne, shi kadai ke da wannan hususiyya. Abinda yasa Allah ya hakan, saboda ya nuna ma dukkan halittu ba abinda bai iyawa. Shine kawai Annabi Isa ya nuna ma halittu ba abinda bai iyawa. Yayi Annabi Adam, waye baban shi, waye inna shi? Yayi Hawa, wace ce mahaifiyar Hawa? Amma babanta wane ne? Yayi Annabi Isa, waye baban shi? Sai mahaifiya. Sauran dukan halittu gaba ɗaya daga wanda ya hito tsakanin uwa da uba, ko ma wace huska za a hito, haka za a hito. Shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam aya ce daga ayoyin Allah. Jaribi zalikal asaru sahiha, hadisai ingantattu sun zo da wannan. Waqtussa, an keɓanci manzon Allah ala alisinatil muslimin, ga harsunan musulmai gaba ɗaya, bi habibullah, ana ce manzon Allah habibullahi. Akhbarna Ibrahim, Abu Ibrahima, Abul Qasim ibn Ibrahim al-Khatib wa gairuhu, da wani shi, an Karimata binti Ahmada. حدثنا أبو الهيثم، حدثنا حسين ابن محمد الحافظ سماعا عليه، حدثنا القاضي أبو الوليد، حدثنا عبد الله ابن أحمد، حدثنا أبو الهيثم، حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل إمام البخاري كنن، حدثنا عبد الله بن محمد، حدثنا أبو عامر، حدثنا فليح، حدثنا أبو النضر عن بسر بن سعيد عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، من ذا الله جل da amincin Allah ke cewa, law kuntu muttakhizan kalilan ghayra rabbi latakhadtu Ababakar. Da zan riki wani badadai khalil in banda Allah, to latakhattu Ababakrin, da Abubakar shine khalil. Wannan kenan ya nuna ƙarara in Alƙur'ani ya gaya mu cewa wattakazallahu Ibrahima khalilan, to manzon Allah ya gaya mu bakin da bai taɓa faɗin abin da bai ba. As-sadiqu al-masduqu, Ya ce shi kuma law kuntu muttakhizan khalilan ghayra rabbi, da zan riƙi wani badaɗayi in ba Allah ba. Kenan ya nuna cewa waye badaɗayin shi? Allah. Shi ma ashe Khalilullah ne. Shi sai ce da takattu Ababakar, da na riƙe Abubakar, saboda irin alaƙar da ke tsakanin manzon Allah sai na Abubakar, babu wani mahaluki da ya samu kusanci wurin manzon Allah kamar yadda sana Abubakar ya samu kusanci wurin manzon Allah, babu shi. Kuma baka da wani mahaluki wanda Allah ya halitta wanda ya san sirrin da ke tsakanin sai na Rasulullahi da Abubakar, babu shi. Alaƙa ta wuce dukkan tunani. To kenan har manzon Allah ya ce kowa ma da kowa, da zan riƙi wani badaɗai in ban da Allah, sai ce to da takattu Ababakar, ka san babu wani gaban Abubakar, babu wani gaban Abubakar. Shi wannan hadisin manzon Allah ya faɗe shi ne a lokacin munasabar da gab da zai rasu, yana faɗa ba hadisin Buhari ne, cewa sallu kulla hawhatan, sallu kulla hawhatin gaira hawhati Abi Bakr. Kowace ƙofa cikin masallacin nan a toshe ta, a sa bulo a yaɓe ƙofa ta tashi ta koma bango, in ban da ƙofa Abubakar, ita kaɗai nake son a bari. Inda Abubakar ke shigowa ita kaɗai nake son a bari, amma sauran ƙofofin da aka kulle su. Da shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu maganganu wanda ke nuna isharori. To shine ke ce musu law kuntu muttakhizan khalilan ghayra rabbi to la takattu Abubakar. Shugaban kan hadisi ce walakin sahibakum khalilur Rahman. Shine cikin hadisin ce manzo Allah sai dai ni khalilur Rahman, sai dai ni khalilur Rahman ne. Sai aka kawo da lakin lil istidrak. Ita ko istidraki dama abinda aka bari bayan ake ɗauko a kawo yanzu. To shine wa fi hadisin akhar, manzon Allah wani hadisin cewa inna sahibakum, kaji wata ruwaye, amma ta ruwa ta Buhari lakinna sahibakum khalilur Rahman, amma wannan ruwaye wa inna sahibakum Khalilullah. Manzon Allah wannan yayi abin da ake cewa tajaridi, inna sahibakum, wai maimakon ya ce ni sai ce ma'abucinku, amma da shi yake nihi, kan shi yake nihi sallallahu alaihi wasallam. Yace to shi Khalilullah ne. Wa min tariq Abdullahi bin Mas'ud, ruwayan Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa qad ittakhadha Allahu sahibakum khalila, Allah ya riki wannan sahibin naku shine manzon Allah, ya zan ba da ɗayan shi. Wa Anas wa Ali bin Abbas qal, an karbo daga Abdullahi dan Abbas ya ce jalasa nasu min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam yantazurunahu. Wata rana sahabban manzon Allah sun zamna suna sauraron hitowar manzon Allah. Fa kharaja, sai manzon Allah ya to ata iza da na minhum, har sai da ya zo gab da su, sami'ahum yatazakarun, sai ji suna tattaunawa suna maganganu tsakaninsu. Fa sami'a hadisahum, kuma sai ya ji hirar da suke yi. Faƙala ba'dhum, wasu ke cewa ajaban inna Allah takhaza Ibrahima min khalqihi khalila. Kai, wannan abu ya isa abun mamaki, Allah ya riki Ibrahimu a cikin halittun shi kakkab shine khalilu. Kai, wannan abu ya isa ban mamaki. Wa qala akharu, shi kuma wani sai ya ce maza bi a'jaba min kalami Musa kallama Allah taklima. Sai ce kai, ku ban mamakin ariki Ibrahim khalila ba shine abun mamaki ba, ba ku mamakin Allah yayi magana da Annabi Musa, kuma magana aka kawo takidin lafaziyo dan ma kada a zo da wani tawili. Wa kallama Allah Musa takliman, aka kawo ta'kidin lafaziyo dan ma wai kada wani tawili ya shigo. Suka ce to wannan shi mamaki. Wa qala akharu, sai wani ce a'a ina fa Isa kalimatullahi wa ruhuhu. Ku jibi makaman Isa, shi kalimatullahi ne wa kuma ruhullahi ne wa, wannan ba ƙaramin mukami ba ne ba. Wa qala akharu, wani kuma sai ce a'a Adam mustafahullah. Ku tuna fa Annabi Adamu, Allah ta'ala ce inna la astafi Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin. Allah wanda ya ce ya zaɓi Annabi Adamu zaɓi. To wannan Kharaja alaihim, manzala ya wurin su, fa sallam, sai sallama. Wa qala, ce qad sami'tu kalamakum wa ajabakum, na ji maganganu kuma na ji abubuwan da suka baku mamaki. Inna Allaha ta'ala takaza Ibrahim khalilahu kazalik. Allah riƙe Annabi Ibrahim badadai, to haka ne. Wa Musa najiyullahi, Annabi Musa ya gana da Allah, wa huwa kazalik, haka ne. Wa Isa ruhullahi, annabi Isa ruhullahi ne, wa huwa kazalik, haka ne. Wa Adamu istafahu Allah, Annabi Adamu Allah ya zaɓe shi, wa huwa kazalik. Duk an yi wannan. Ala, to ku saurara, ga wani mukami wanda ba mai shi sai wannan. Ya nuna cewa abin da manzon Allah zai faɗa a wannan muhallin ya wuce muƙamin Habibu Khalilu, ya wuce muƙamin Ruhu, ya wuce muƙamin Kalimu, ya wuce muƙamin Safiyullah. Domin ai shi ɗan adam hankalin da Allah ya bashi, hususan mutum musulmi, ai hankalin shi yana rarrabewa tsakanin abu mafifici da wanda aka yi. Yanzu misali, ana magana a ce wani shugaban ƙasa ne, wani minista ne, wani gwamna ne, wani ciyaman ne. Da Allah sai mutum ce, kai ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Yudan wani na shugaban ƙasa, yudan wani na ciyaman, wannan na gwamna, yo wannan na minista, to ku sani cewa wani kansila. Ah, da Allah gaba aka ci ko baya? To ku sani cewa wannan kansila ne. A sai ka gama wannan kalli wannan ne kalli wannan. In ba a san shi ba sai a ce to wannan kawai akwai matsala. Eh, sai a ce wannan kai akwai matsala, malam akwai matsala, maganar nan shi magana. To me ya sanya hankalinka ya baka cewa idan ana maganar wani abu mai ban mamaki, abinda ake so kai kuma ka zo da wanda yi wannan ban mamaki. To shi yasa maza ce to ku saurara, zan ga muku duk abin da ya wancan. To ta nan aka gane cewa Habibu Halilu ko kamshin shi bai ji. A wannan ainihin uslubin na magana da manzon Allah ya shi ke nuna mamu cewa muƙami kat na ƙarshe Habibur Rahman. Shi yasa manzo Allah ce to ala, duk inda aka ga ala, to malamai na ce mata al-istiftahiyya, kuma tana zuwa litambe mai bacci ya walka, wanda hankalin shi ya je nesa ya dawo kusa, mutum ya wartsake, za a yi magana mai muhimmanci. Ala, ai Qur'ani da ya kawo, duk inda Qur'ani ya kawo ala, to magana da ake kawo mai muhimmanci ce, ko dai ta zama gargaɗi gare mu, ko ta zama wani abun farin ciki gare mu. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ala la'anatullahi alalwa ala zalimin. Duk inda kaga ala, to abin ta rungumo, to wani abu ne mai girma. To shi manzo Allah sai ce to ala, saurara, wa ana habibullah. To ni ne habibullah. To na aka gane wannan habibullah ya fi kowa. Kuma sai ce wala fakhar, ba alfahari nake ba, na faɗi wannan ne saboda Allah ne ya yi man umarni in faɗa. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, Allah ne ya ce in hidi. Wa ana hamilu liwa'il hamdi yawmal qiyamati wala fakhar, ni ke ɗauke da tutar godiya ranar gobe kiyama, ba alfahari nake ba. Ita ko wannan tutai, da wanda ake ce ma Khalilu, da wanda ake ce ma Kalimu, da wanda ake ce ma Shakuru, da wanda ake ce ma Safiyullahi Annabi Adamu, dukkan su ɗungun suna ƙarƙashin wannan tutai. Shi kuma dukkan su kowa ya zo wurin tutai ba mai ita sai manzon Allah, sai manzon Allah. Kuma manzon Allah ce wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in wala fakhr. Ni ne farkon zan fara magana wa ne muce dawaye ne abuna dawa ya kama da wuta. Ba wata hanyar da wani ɗan adam zai iya magana Fala tasma'u illa mi Allah ce illa hamsa. Ba ga jin kawai sai ta yi takalma kawai sab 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 sab. Wallahi la takallamuna illa mi illa ma azallahu Rahman wa qala mi sawaba. Ba wanda sai ware magana sai wanda Allah ce i. To ran nan wa Allah zai ce yayi? In banda manzo Allah. Ran nan shi kadai ce to ni ne farkon wanda zan ceto in ce Allah ina neman alharma, kuma ni ne farkon za a yi ma alharma. Amma manzo Allah ya ce ku sani wala fakhar wa ana awwalu man yuhariku halaqal jannati fayaftahu Allahu li fayudkhilniha wa ma'i fuqara'ul mu'minin wala fakhar. Manzo ce ni ne farkon wanda zai zo ya motsa ƙofa aljanna. Fayaftahu Allahu li, Allah zai buɗe mai shiga. Karatun da muka can, wa ya buɗe ƙofar? Khazilul janna wane ne? To can majazi ne, nan hakika ce. An gane ko da kuma malaman balaga majazi da hakika ko? Eh, majazi da hakika ko? To can an kawo da shi ridwanu, nan kuma Allah shi yayi. Ai da ma shi ke yi. Da kuma mai ban da shi? To can majazi ne, nan hakika ne. To shine wannan. Kuma sai ce fai da khilini ha, kuma Allah ya shigar da ni aljanna. Amma lokacin da zan shiga, wa ma'i fuqara'ul mu'minin, ina tare da talakawa, talakawan mu'minai, tare za mu shiga. To su masu kuɗi wa ina suke? Suna can ana ta hisabi, sai an gama sannan su mutu. Amma shi manzo Allah ya tahi da wanda ba su da wani hisabi, la alayya wa la liya ko? Eh, ba ya ko ba fallasa, kai baka da komai wanda za a ce a dan me ka tara kaza. Da manzo Allah da su zai fara shiga aljanna, Allah sa muna cikin su. Manzo Allah ce wala fakhar wa ana akramul awwalina wal akhirin wala fakhar. Ni ne mahi daraja ta dukan mutanen farko, tun daga Annabi Adamu ya zuwa manzon Allah, tun daga manzon Allah ya zuwa tashin alƙiyama, su ne al'akiri, wancan su ne al'awwali. Daga Annabi Adamu zuwa manzon Allah, Allah bai wani abun halitta ba kamar manzon Allah. Tunda manzon Allah ya zo ya zuwa busa ƙaho, Allah bai halitta ba kamar manzon Allah. Yace to ni ne kowa daraja. In ma har kana neman wani wane na da daraja, an ma wane kaza, an ma wane kaza, to dukkan su gaba ɗaya na sanya su aljihuna. Eh, gaba ɗaya duk na sa su aljihuna, babu wani mai daraja kamar manzo Allah. Amma ya ce kuma ni ba alfahari wani ke ba, ba alfahari wani ke ba. Wa fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah kara mashi da min qauli Allah ta'ala li nabihi, Allah ta'ala ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, inni ittakhadtuka khalila, ya rasulullahi, na riƙe ka kai badadai. Fa huwa maktuban fit tawrati, rubuce ki a cikin at-taura, asbu habibur Rahman. An lura da lafazin wannan yare ne na Ibrananci, asbu, amma ma'anar shi anta. Nan ya sa muku nan ku laisa ko gyara shi, Ibrananci ne wurin. Eh, Ibrananci ne wurin, ba wai laisa ba ne ba ko wani anta ko wani abu. Asbu Ibrananci ne, an ce asalin nusha ingantatta wadda aka danganta ga Imam Al-Qari yan haka take. Eh, haka ya ɗauko magana. To ai ce ai a cikin mi aka ce at-taura ko? To at-taura kau ai haka ba larabci ba ne. To shine wannan. Eh, asbu alhamza sai sun sai ba. Laysa ya sa muku?
Kai ya sa.
Laisa ne gyara da za ka ci gida.
Kai ma laysa ya sa maka tumana?
A'a, ba laisa ba.
Eh, dama kaga yanzu in ka zo ne ka rikici. Ka rasa wai me ake nihi, alif da sin kawai aka yi. Amma sai ka me ake nihi, me ake nihi, me ake nihi. To ainihin wasu malaman ma sun ce A lokacin da shi Imam al-Qadi yake rubuta ita shifa'i din, ya bar wurin, ya bar fage wurin, bai rubuta komai ba. Wasu suka ce a'a, abin da ya rubuta wannan kalmar ta Ibrananci, amma ita kuma tana ɗauke da ma'anar anta. Ita ma'anarta kuma anta, in ka juya ta da larabci anta, anta habibur Rahman shine ma'anarta. An gane ko? Wa qala al-qadi Abu al-Fadl waffaqahu Allah ikhtulifa fi tafsir al-khulla. Imam al-Qadi ya ce an yi saɓani, su suka sabanin malamai wani menene ma'anar al-khulla, badadantaka, wa asli ishtiqaqiha. Kuma kalmar larabci duka tana da ishtiqaq, inda aka samo ta, aka hiddo ta, ba murtajil bace ba. Akwai kalma murtajil, akwai kalma mushtaqqa. Murtajil yanzu kamar ka ce addaru, daga ina ka ɗauko kalmar daru? Kawai su kalma ce murtajila. Amma da an ce habibu, to ita kalmar habibu, to za ka ɗauko kalma almuhabba, alhubbu, ahabba, yuhibbu, mahabubun, habibun. Ka gane, kai ta jujjuya ta,
Gaskiya.
Ta shiga nan, ta hita nan, ta shiga nan. To ita kalma khalil ita ma haka take. Shin menene asalinta? Faƙila aka ce alkhalilu, abin da ke khalilu, almunqadi ila Allah alladhi laysa fi inqita'ihi ilayhi wa mahabbatihi lahu ikhtilalu. Wanda ke khalil, almunqadi ila Allah, wanda yanke kawai ya koma ga Allah, alladhi laysa fi inqita'ihi ilayhi, wanda babu lokacin da yake ma Allah, wa mahabbatihi lahu, da sanin da yake ma Allah, laysa ikhtilalun, babu wani tawaya a cikin soyayyai, ba tawaya. To shine khalilu. Wannan magana farko kenan. Wa ila aka ce a al-khalilu al-muqtassu, wanda yake abin keɓanta. Waktara hadha al-qawla ghairu wahidin, malamai da yawa sun zaɓi wannan zancen. Wa qala ba'ruhum, wasu masu suka ce a'a, asalul khullati, asalin khullatu al-istifa'u, zaɓi. Wa sumiya Ibrahimu khalilallah, an ce Annabi Ibrahim Khalilullahi la'annahu yuwali fihi wa yu'adi fihi, yana so dan Allah, yana ƙi dan Allah, yana son abin da Allah ke so, kuma yana ƙin abin da Allah ke ƙi. Wannan ya nuna cewa wanda zaka so, ko da baka san shi ba, in dai yana son Allah, to ka so shi saboda yana son Allah. Wanda zaka ƙi, ko da babanka ne, ko ɗan ɗanka ne, ko matar aurenka ce, ko mijin aurenki ne, ko da ɗan abokinka ne, ko ya kake da shi, in ya ƙi Allah ka ƙi shi. To wannan shine alama kana tare da Allah. Ba wai mutum ya ta mudahana ba, minahici. Mutum ya bai san Allah, bai san manzon Allah, kuma wai kana ta wani raraka ƙarƙashin shi, kana ta bin shi, kana dan samun abin duniya. Me zai baka? Bai da abin baka. Da za mu tawakkali ga Allah, wallahi ka gama kallon kowa sai Allah. Manzo Allah ba ce mana wannan kuma tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi ba, la razaqakum kama yazo ku dai, haka ya faɗa. Da za ku yi tawakkali, haƙiƙan tawakkalin, ba muna tawakkali ba, haƙiƙa. To da Allah ya mamu arziki irin yadda Allah ke mu tsuntsu arziki. Yanzu duk tsuntsun da ka sani mai kiyo da rana yana can ya samu shekara ba, amma cikin shi na can ciki, ba tsuntsun da ke kwana da yunwa. Kai tun da kake ɗan yawon halbe halben ka taɓa halbo ramin makurciya ko ramin mahasbiya? Babu wannan. Ko wace za ka ganta dumur dumur, saboda ita zuciyarta da kai kyakkyawar alaƙa da Allah. Allah ya ce zan baki, kuma ta da zan ba zai bata, ba ruwanta, kuma ita ya bata.
Ba ta da yunwa.
Ba ta da yunwa. To shine nan ake ce shi halilu shine wanda ke so dan Allah kuma ya ƙi dan Allah. Wai ‘yan magana na cewa Idza safa aduka man habibuka man tuadi faqad adaka wanka ba al kalam. Idan masoyinka kaga suna ɗanyen ganye da maƙiyinka, to je ka huta, wannan maƙiyinka ne. Shikenan kawai. Maƙiyinka fa wanda bai ƙaunanka, sai ga wani masoyinka suna ta kus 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 da shi, sun keɓe, an daɗe ana magana. To kai ba sai an ce maka wannan maƙiyinka ba ne, ka ƙara samun maƙiyi. Ai faƙar adaka ya zama maƙiyinka, wan fasala da kalamu, magana ta ƙare. Yayin masoyinka ne na gaskiya ba a ganin shi da maƙiyinka. To masoyin Allah na gaskiya ba a ganin shi da maƙiyin Allah. Wa hullatullahi, to badaɗantaka Allah lahu ga Annabi Ibrahim, nasruhu, Allah ya taimake shi. Allah bai taimaki Annabi Ibrahim ba. Wa ja'aluhu imama, kuma Allah ta'ala ya sanya shi imama, shugaba ga mutane, liman ba'dahu. Wannan kenan. Wakila aka ce al-khalilu asluhu al-faqir al-muhtaj al-munqadi'u. Matsayi ma'ana khalilu asluhu, asalin shi al-faqir, mabukaci, al-muhtaj, mai tsananin buƙata, al-munqadi'u, wanda ya yanke dukkan wata alaka ya mai da tauran Allah. Ma'khudhun, ita kalmar khalilu an ruko ta ne min al-khalla wa hiya al-haja. Al-khalla buƙata. Kana ce mutum hal indaka khallatu, hal indaka hajatu. To fa sun me biha Ibrahimu, amma Ibrahim wannan suna an ce mai khalilu li'annahu qasara hajatahu ala rabbih wa anqada ilayhi bihammihi wa lam yaj'alhu qibala ghayrihi. Iz ja'ahu Jibril wa huwa fil manjaniq liyurma fi an-nar fa qala alaka haja, qala amma ilayka fala. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalamu, li'annahu qasara hajatahu ala rabbih wa anqada ilayhi, ya yanke, ya zidda kowa wa ainihin ya yanke kowa, ya aje kowa, ya koma ga Allah bi hammihi, da nihin shi. Walam yaj'alhu qibala ghairihi, bai sanya wannan nihin nashi ba jihar wani Allah. Me ya sanya? Iz ja'ahu Jibrilu. Kace na Jibrilu ya zo, kaka ko Jibrilu ba babban, ba ƙaramin mutum ba ne, wai ba ƙaramin halitta bace ba, da halitta ce mai daraja. A ce Jibril ya zo wurinka, matsayinka na mumini, ai abin alfahari ne wurinka, ba matsayinka na mutumin banza ba. A matsayinka na mumini Jibril ya zo wurinka, to wannan ka isa a hide ka. Ai Jibril bai zuwa wurinka sai kana da wannan kamben na annabta, sai in ka samu muƙamin annabta, to Jibril kam zai zo wurinka. To Jibril ya zo a wurin Annabi Ibrahim, in huwa fil manjaniki. Kalma ce farisiya, ba Arabiya ba ce ita manjaniki, kalma ce farisiya. Ya Laraba suka aro suke amfani da ita lokacin da Annabi Ibrahim na cikin majaujawa. Liyul ma bihi fin nar, ga an daddaure shi wa za a wuru, ana wulwulawa, ana jefa shi, za a jefa cikin wutar da Namruz ya ce a hada. Sai Jibril ya zo ce ma Annabi Ibrahim, a laka hajatun Ibrahimu, kana da buƙata? Yanzu ba wuta ba da kasan in an sanya ka ka halaka. Ko ɗan Edugur bai kama ka, ko ɗan Edugur bai kama ka, ai shi dai ne ƙarshen da ake tsoro ko. Amma sai haƙuri, ba raina aikin ne ba, saboda yawan mu'amala shi da mutane, mutane in sun ga ɗan Edugur guri ba su ma tada hankali. Amma da an ga motar 'yan sanda ta yi fakin can cike da 'yan sanda an tsaitsaya, sai a ce kai lahiya. Amma an ga motar 'yan budurwa, sai a ce kila wani aka zo gani ma bai lahiya, ko wani abokin aiki ne. To ko ɗaya gurbi da ya kama ka da matsayinka na laifi, aka yamma da mutum, aka ce wane yaya, sai ka ce a da sauƙi, a so kake a shiga magana. To amma shi ga an ɗaure shi wa an ɗora bisa majojowa, za a wurwura cikin wuta. Aka ce Ibrahimu da kwai buƙata? To tsaya ka ji bayan Allah yadda suke mai da ansa. Ƙala ya ce amma ilaika fala, i amma ba wurinka ba. Da kwai buƙatar amma ba wurinka ba.
Da kwai buƙata amma ba wurinka ba. Yanzu wanda ke da wannan muƙamin a tsakanin shi da Allah, ai muƙamin shi wurin Allah da matsayin shi da yadda yake san Allah ba kaɗan ba ne. Ya ce ina da buƙatar Jibrilu, amma ilaika, amma wurinka fala ban da buƙata komai Jibrilu. Mala'iku da yawa duk sun zo ba Jibrilu ba, jan su kawo ɗoki duka. Annabi Ibrahim gwada bai da buƙata. To Jibrilu sai ya ce mashi, to yanzu Ibrahim ya za a yi? To za ka iya roƙon Allah? Ibrahim ya ce ba sai na roƙi Allah. To ya za a yi? Sai ce ai hasbi an su'ali ilmuhu bi hali. Ai sanin halin da ya san ina nan ɗaure, sai na gaya mashi. Allah yana gaya mai. To wannan abin da Ibrahim ya yi a wannan lokacin, duk halittun Allah babu wanda ya sallama ma Allah kamar shi. Duk halittun Allah babu wanda ya sallama ma Allah kamar Ibrahim a wannan lokacin. Shi ko Allah sai ce ba wa qulna ya naru kuni bardan wa salama. Allah ya ce ba wuce bace ba, to a jewa shi cikin wuta, amma ke wuce ga sako. A kai shi cikin wuta, amma wuta ga sako, ga Ibrahimu nan zai zo, kakki sake ki ƙona shi, so ma muke ki koma mai sanyi mai zafi. Sanyi da zafi ya haɗu lokaci da sanyi mai aminci ga Ibrahimu, ƙuna da bala'i ga wanda ba Ibrahim ba. Yanzu in wani sai ya faɗa shi ma. Sai sa Allah ce ala Ibrahima, ita kanta wuta aka wahayi aka yi mata, wahayi aka yi mata, kace to wuta ga Ibrahimu nan, in ya shigo to ki zama mai sanyi kuma sanya mai aminci. Ba dan komai ba, irin yadda ya mallaka rayuwar shi gaba ɗaya, miƙa lamarin shi ga Allah, kai ga Allah kawai ya dangane shi kenan kawai. Wannan shine Ibrahim wa. To kuma aka ce ga wanda Ibrahim, ya za ka kalle shi? Ana maganar manzo Allah kuma shi kuma Ibrahim. Wa qala Abubakar ibn Furakin, shi ko sai ce al-khullatu safa'ul mawaddati allati tujibu al-ikhtisas. Yace abin da ke hulla tsarkin soyayya wadda ke wajabta keɓanta bi takhallulil asrari, ta hanyar shiga asraru tsakanin bawa da Allah. Wa qala ba'ruhum, suka ce asalul khulla wal muhabbatu wa ma'anaha, ma asalin hulla al muhabba, wa ma'anaha ma'anata al isaf, taimako, wal ildaf, taushir haman Allah, wa tarfi', ɗaukakawa, wa tashfi', da neman ba da taimako da tallafi ga Allah, shine ceton. Wa qad bayyana zalika, Allah ta'ala ya bayyana wannan fi kitabihi, a cikin littafin shi ta'ala, bi qawlihi wa qalat al yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Yahudawa da Nasara sun ce nahnu abna'ullahi, mu ne ɗiyan Allah, wa ahibba'uhu, kuma mu ne masoya Allah. Sai Allah ce ga ya masa ya Rasulullahi, qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, dan me Allah ke maku azaba in kun yi laifi? Allah bai masoyin shi azaba. Allah bai ma masoyi azaba. In masoyin Allah ai bai ma Allah ma laifi, balle Allah ya mai azaba. To in ku masoyan Allah ne na gaskiya, dan me aka maida ku birai? Dan me aka maida ku alade? Dan me aka halakar da ku, aka yi maku kaza? Ba masoya ba ne ba kenan. Daga fa aujaba lil mahbubi Allah yu'akhadha bi zunubihi, wannan ya wajaba ga masoyi ba za a kama shi da laifi bai ma laifi. Wa qala hadha, wannan wal khullatu, amma khulla aqwa min al bunuwa, tahi diyautaka. La'anal bunuwata, domin diyautaka qad takunu fi hal adawatu, kiyayya na shiga cikin diyautaka. Amma qala Allah ta'ala inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Allah ya ce cikin matanku, ku mata, cikin mazajenku, wa auladukum, Ɗiyanku maza da ɗiyanku mata da kuka haifa, Allah ce aduwwan lakum, da kuma maƙiyanku, fahdharuhum, ku ji tsoron su. Da haka kenan ashe dan ka haihe mutum ko ya haihe ka, matsala na iya shiga ciki tsakaninku, ka zama maƙiyin shi ya zama maƙiyin. Amma shi masoyi da masoyi ƙiyayya ba ta shiga. Ashe kaga ashe muhabba da hulla ta hi bunuwa. Wala yasihu an takuna adawatun ma'a khullatihim, bai inganta a samu adawa ta da badaɗaitaka. Fa idan tasmiyatu Ibrahima wa Muhammadin alaihi salam bil khulla, to ambatan Annabi Ibrahim da manzon Allah ce mashi Khalilullahi, imma bin qida'ihima ila Allah wa waqfi hawaijihima alaihi wal inqida'i amman dunahu wal iqtirabi anil wasa'id wal asbabi. Malam ya ce abun warko, imma ko da ya zamo bin qida'ihima ila Allah, da Annabi Ibrahim da sayyidina Rasulullahi kowannen su ya yanke lamarin shi ya maida ga Allah. Wa waqafi hawaijihi ma alaihi, kowannen su ya tsaida buƙatar shi ga Allah. Wal inqida'i amman dunahu, kowannen su ya yanke ga duk wani wanda ba Allah ba. Wal idrabi da kawar da kai anil wasa'idi, daga wasu wasa'id hanyoyi ko wasa'il wasu hanyoyi da wasu abubuwa da wani abin da zai sada ka da wani, wal asbabi da wasu dalilai. To sun yanke wannan, ba su kallon komai sai Allah. Au ko a'a, li ziyaratil iktisasi minhu ta'ala lahuma, saboda daɗuwar yadda Allah ta'ala ya zaɓi Annabi Ibrahim ya zaɓi manzon Allah. Wa khafi allafihi anhu indahuma, da ainihin ni'imar da ya masu, ludufin da ya masu wanda ke ɓoyayye, wanda ba wanda zai iya gane shi in banda Allah ɗin, ga Annabi Ibrahim da manzon Allah. Wa ma khalala bawadinahuma, da abin da ya cuɗanyi zukatansu min asrari ilahiyatihi, daga asrar na Allah, wa maknuni guyubihi, da abin da yake ɓoye na gaibin Allah, wa ma'arifatihi, da abin da yake ɓoye na ma'arifan Allah, au listisfa'ihi lahuma, ko kuma saboda zaɓin da Allah ya masu, wasu sfa'i qulubihima, da wanke zukatansu amman siwahu, ga wanda ba Allah ba, hatta lam yukhalluhuma hubbun li ghairi, amma ya kasance san wani bai shiga zukatansa ba. Ai da zama yi karatu, law kuntu muttakizan khalila jahilat takartuwa Ababakarin, kaga kenan ashe ba kowa sai Allah. Wala hadha qala baruhum, dalilin wannan ne wani ya ce al-khalilu, shi halilu, man la yattasi'u qalbuhu li siwahu, wanda zuciyar shi bata yalwata ba ga wani shi, ma'ana san Allah ya cika zuciya gim, babu wani wuri da wani fage da wani zai shigo kuma ya samu wurin shiga. An gane wannan ko? Idan ka shiga cikin zuciyar Ibrahim alaihi salatu wasalamu, cike take ɗib da san Allah. In dai wannan zuciya ce, to ba wani wanda zai shiga, an cike gurbi. Kamar kwalba ce, in ka zuba mata ruwa ta cika, me za ta riƙa yi? Wani zai shiga? Abin to zuciya cike take da Allah, da haka babu gurbin kowa sai na Allah. To shine halilu. Wa huwa indahum ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ma'anar zancen manzo Allah a wurin malamai suke cewa law kuntu muttakhizan khalilan lattakhadtu Ababakarin khalila, da zan riƙe wani badadai to da na riƙe Annabi Ibrahim shine badadai. Walakinna ukhuwatul islam, lakin ukhuwatul islam, sai dai tsakanina da Ibrahim shi sai na Abakar akwai yan uwantaka ta musulunci. Waqtalafa ulama'u arbabul qulubi, malamai ma'abuta gyaran zuciya sun yi maganganu, ayyuhuma arfa'u, shin da halilu da habibu wace daraja ce madaukakiya? Darajatul khullati aw darajatul muhabba, darajar badaɗantaka ko darajar soyayya? Faja'alahuma ba'ruhum sawa'a, wasu suka ce kai da halilun nan da habibun nan abu ɗaya ne. Fala yakunu al-habibu illa khalila wala al-khalilu illa habiba, ba in za ga habibu sai halilu, ba in za ga halilu sai habibu. Lakinnahu khassa Ibrahim bil khulla wa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil muhabba, sai dai Allah Shi yake banci Annabi Ibrahim ya doka ya maida shi Halilullahi, Halilur Rahmani, yake banci manzo Allah ya maida shi Habibullahi. Wannan shine abin da wasu malamai suka tai akai. Wa ba'ruhum qala, wasu malamai suka ce a'a, darajatul khullati, darajar badadai taka arfa'u, ita ce mai ɗaukaka. Wa tajja bi qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah ya kan hujja da zancen shi, law kuntu muttakhidhan khalilan ghayra rabbi lattakhadtu Ababakar azza wa jalla. Da haka falam yattakizu, kaga kenan manzan Allah bai ikuwa ba khalil in banda Allah. Wa qad adlaqa al muhabbata li Fadima, sai ya ce ma Fadima yana santa. Kaga ya yi wawaita lafazin muhabba, ma ahabba, ya nuna Fadima, ya ce wa ma ahabba, wanda ya so Fadima, ainihin wabaniha, da ɗiyan Fadima, wa zaujaha, da matan Fadima, da mijin Fadima, kana mai fil janna. To wasu malamai da wannan ne suka kawo hujja suka ce to Khalil yahi Habib, saboda manzo Allah ya wawaita lafazin muhabba ga Fadima wa ibniha wa Usamata, da Usamata bin Zaid, al-Hibb ibn al-Hibb, wa gairihim, da wani su. Wa aksaruhum, amma mafi yawan su, ja'ala al-muhabbata arfa'a min al-khulla. Wasu ka ce a'a, muhabba ta yi khalil, habibu ya yi khalilu, muqamin muhabba ya yi muqamin khulla. Li'anna darajatal habibi nabiyina sallallahu alaihi wasallam, me ya sanya? Saboda darajar manzanmu arfa'u min darajati khalil, min darajatil khalil Ibrahim, ta yi daraja Annabi Ibrahim khalil daraja a wurin Allah. Wa asul muhabbati, amma asalin muhabba almailu ila ma yuwafiqul muhibba, karkata ga abin da ya daidai da masoyinka. Walakin hadha fi haqqi man yasihu almailu minhu wal inqita'u bil wafqi wa hiya darajatul makhluq. Amma sai dai wannan fi haƙƙin man yasihu almailu minhu, a haƙƙin wanda yana iya inganta ya karkata, a samu karkata wurin shi, kamar zuciyar ɗan adam kenan. Wal inqida, da yankewa, bil wafqi, da dacewa, wa hiya darajatul makhluq, to wannan daraja ce ta abun halitta. Wa ammal khaliqu, amma shi Allah mahalicci, fa munazzahun anil a'rad, Allah abun tsarkakewa ne daga wasu abubuwa masu zuwa, abin da malamai ke cewa bujurce bujurce na mutuntaka. Fa mahabbatuhu li abdihi, in aka ce Allah na son bawa, to san da Allah ke ma bawa, tamkinuhu min sa'adatihi. Na farko Allah ya tabbatar da shi akan sa'ada, arzikin duniya da lahira. Abu na biyu, wa ismatuhu, Allah zai tsare shi. Abu na uku, wa tawfiquhu, Allah zai datar da shi. Abu na huɗu, wa tahayyatu asbabil qurbi, Allah zai shirya mai hanyoyin da zai kusanci Allah. Abu na biyar, wa ifadatu rahmatihi alaihi, Allah ya kwararo rahama shi ga wannan bawa. Wa quswaha, to in ana maganan kwararowar rahaman Allah ga bawa, to anin daraja ta ƙarshe wurin samun daraja a wurin Allah, kashful hujubi an qalbi, Allah ya yi hijabi daga zuciyar wannan bawa, hatta yarahu bi qalbihi, har ya ga Allah da zuciyar shi, wa yanzura ilaihi, ya dibi Allah bi basiratihi, da basirar shi, fa yakunu kama qala fil hadith, zai zamo kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, fa iza ahbabtuhu, idan na so bawa ya so ni, na tabbatar da soyayyar tamu tsakanina da shi ta gaskiya ce, Allah ce kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, sai yanzu mu kunnen shi da yake ji, sai kunnen ka ya zamo ba irin kunnen mutane. Wa basarahu allazi yabsuru bihi, da idan da kake kallo sai idan kai zama ba irin idanun mutane ba. Wa lisanuhu allazi yanduqu bihi, da harshen da kake furuci sai harshen kai zama ba irin harshen sauran jama'a ba. To kenan wannan bawan ya kai muƙami ta na muƙami na muhabba. Laka wala yanbaghi an yufhama min hadha, ba bai kamata a fahimta daga wannan suwar tajarrudi lillahi, sai kawai mutum ya tsirauta ka kawai ga bauta Allah, wal inqita'i ila Allah, da yankewa zuwa ga Allah, Wal irada an ghairi llahi, da kawar da kai daga wani Allah, wa sufa'il qalbi lillahi, da tsarkake zuciya ga Allah, wa ikhlasul harakati lillahi, da tsarkake motsin kama ga Allah, kama qalar Aisha radiyallahu anha, kamar yadda Aisha ta faɗa, Allah ya kara mata yadda, an tambaye ta game da ɗabi'un manzon Allah, ta ce kana khuluquhu alqur'ana yarda bi ridahu wa bi sakhtihi yaskha. Manzon Allah ɗabi'un shi Qur'ani, yana yadda da abin da Qur'ani ya yadda, kuma da gushin Qur'ani manzon Allah kan yi hushi. Wa min hadha abbara ba'ruhum an al-khullati bi qawlihi, daga wannan ne wasu malamai suka yi ta'abiri na maqamin khulla, suna faɗa qad takhallalta maslaka ruhi minni wa bi za summiya al-khalilu khalila, fa idza ma nadaqtu kunta hadithi wa idza ma sakattu kunta al-galila. Ina cewa qad takhallalta, ka shiga maslakar ruhi, inda ruhi ke shiga, minni a gare ni, san da nake maka cikin zuciyata ko cikin jikina, inda ruhi ke zama nan ka zama. Da Allah, ina ruhi yake? Ina ruhi yake zamne? Da kuma zai ce ga inda ruhi yake? To ne na ta'abiri akan cewa son ka da nake ya shiga inda ruhi na ya shiga. To ina ya shiga? To dan a farkar da mu a ce to in baka iya ganewa, to inda san Allah ya shiga cikin zuciyar Ibrahimu, to wa bi za su miyal khalilu khalila. Da wannan ne ake ce ma Annabi Ibrahim Khalilullah, saboda san shi da Allah ya shiga inda ruhin shi yake. Kuma ya ake gane so? Wa idza fa idza ma nadaqtu kunta hadisi, duk sanda na buɗi baki zan yi magana, ai kai ne labari na, ban wata magana yan ban da kai. Yanzu wani Allah ya jarabce shi da ya zauna magana yan siyasa za a kama wani, Allah ya jarabce shi da ya zauna maganar masu kuɗi za a kama wani, kuma da ya zauna maganar yan dambe, wasu ɗan kokowa, wani magana ina yau ake kiɗan asharalle, eh, wani yawwa, wani kuma ina su wannan yawan tim ake yi da shi. Yanzu ana ƙwallo garin nan, kamar garin nan ya buɗe, kamar garin nan ya buɗe. Tsakar dare za ka ga an hana ido bacci, ana ihu ko ina, kuma ka ji wani irin gururi irin na shiɗan. Kai, shiɗan ɗan, shiɗan ɗan bala'i, shiɗan, kai, shiɗan bala'i, subhanallah. Ah, wai abin da zai baka mamaki, garin gaba ɗaya za a yi ihu, ƴan yammawa su nasu, ƴan ƙosoro su nasu, ƴan saulawa su nasu, ƴan ƙoƙora su nasu, ƴan cikin birni su nasu, amma duk lokaci ɗaya. Abin da zai baka mamaki, duk gaba ɗaya ake wannan ihu. Ka ji wai duk ma duniya dan lalata, wannan lokacin ake ihu duk duniya, duk duniya a wannan za ka ji an yi wani ihu wanda ke bako bai sai ce wani ke faruwa garin nan, wanda bai sani ba, a ce ƙwallo ake. To ainihin fa idza ma nadaktu kunta hadisi, wani kullun labarin shi wani yayi wani kuɗi, wani an sai kaza, wani kulab kaza sun taya shi, wani bai ansa tayi ba, wani ya je kaza, wani ya sami injuri, wani ya yi kaza, wani ya bige wani, wani ya yi ma wani kaza, an ba wani red card, an ba wani yellow card, wani bai buga ƙwallo ba wuri kaza, wani an sai. Kullum labarin kenan, saboda tsaban ma son ƙwallon, kullum kayan shi jasi ne, kullum kayan jasi, kullum rigar shi jasi ce, ina yana sallah kawai yake canza riga haka, saboda yana da ra'ayin abin. Wa idza ma dalaktu kunta hadisi, wa idza ma sakattu, to in shiruwa, to kuntal galila, kai ne can cikin inda kishirwa ke zama. Ka san galil? Inda kishirwa ke zama, inda kishirwa ke zama, ka ji wani irin fitina cikin jikinka, me sanya ruwa nake so in sha. To wannan abin da ke azazzama ka kana neman ruwa, to na ake ce ma galil. To nan ka shiga ka zauna inda shi. Allah ya sa mu zama tsakaninmu da Allah da manzo Allah haka ne shi. To kenan ashe fa iza maziyatul khullati, ashe muqami na hulla wa khususiyatul muhabba da ke banta ta muhabba hasilatul linabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Ta tabbata ga manzon Allah kira da amincin Allah, bima dallat alaihi al-atharu sahihatu al-muntashiratu al-mutalaqatu bil qabul min al-umma. Ga abin da al-asar hadisai as-sahiha ingatattu, al-muntashira wata ke yadaddu, al-mutalaqatu wanda aka karɓa bil qabul, kowa ya yarda, min ummati daga al'umma gaba ɗaya kowa ya yarda. Wa kafa bi qawlihi ta'ala, wannan ya ishe ka zancen Allah da Allah ke cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah to fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Aka ahlu tafsiri, malaman tafsiri sun hakaito anna hadhihi al-aya, ita wannan aya qul in kuntum tuhibbuna Allah, lamma nazalat, lokacin ta sauka, qala al-kufaru, ya kawaran maka suka ce inna ma yuridu muhammadun an natakazahu hannana. Ah, Muhammadu ko so yake mu riƙe shi abin bauta, shine ma'ana hannana, masoyin da ake bauta mawa, kamar takatatin nasara Isa ibn Maryam, kamar da nasara suka riƙe Isa dan Maryam. Fa anzalallahu ghaizan lahum wa ragman ala maqalatihim hadhihi al-aya. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya ta ƙara biyowa dan ba su, dan bakin ciki ya kashe su. Urmutu bi gaizikum, dan bakin ciki ya kashe su, wa ragman ala maqalatihim, kuma dan a turmuza hanci akan zancen su. Sai Allah ya ce to dan mun ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur, shine abun tsogumi. To ku sani cewa qul adi'u Allah war rasula fa in tawallaytum fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah ce to ba ma wannan ba, wallahi ku bi Allah, ku bi manzon Allah, in kuka suke kuka juya baya kuka hore ni. Wa zadahu sharafan bi amrihim, sai Allah ya dada manzo Allah ɗaukaka bi amrihim da wurin su bi da'ati, ya ce to su bi manzon Allah, wa qarana ha bi da'atihi, Allah ya gwama ta da bin shi. Summa tawa'adahum ala tawalli anu, sai Allah kuma ya ce to ga larko in mutum ya juya bai bi manzon Allah ba, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Wa qala Imamu Abu Bakr ibn Furakin an ba'al mutakallimin kalama fil farqi bayna al mahabbati wal khulla. Imam al-Qari ya ce al-Imam Abu Bakr ibn Furakin ya cirato wata magana daga wasu malaman tauhidi. Wannan magana yi tana zuwa ne dan bambancewa tsakanin muƙami na muhabba da muƙami na khulla. Amma ce duru jumlatu isharatihi, jumlar isharar wannan zantuka tana da tsawo a ainihin ila tabdili maqamin muhabba, ya zuwa fifita muƙami na muhabba al khulla akan khulla. Maganganun da malamai suka yi kan nan sun yi maganganu masu tsawo, amma maganganunsu sun gwada cewa muƙami na muhabba ya yi muƙami na khulla. Wa nahnu nadhkuru minhu tarafan. Imam al-Qari ce amma za mu ɗan kawo wani ɓangare kaɗan. Ya hadi ila ma ba'dahu, zai shirye da kai zuwa abin da ke bayan wannan. Famin zalika qauluhum, yana daga wannan zancen su al-khalilu, shi khalilu yasilu bil wasida, yana saduwa da Allah ne ta hanyar wasida. Abin da ke wasida, ta hanyar wani abu ka gano wani abu. Me yasa ya Qur'ani ya faɗa? Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna min al muqinin. Aga nuri Ibrahima, muna nuna wa Annabi Ibrahim malakuta samawati wal ardi, mulkin mu na sama da ƙasa. Me ya sanya? Li yakuna min al muqinina. Kaga an samu wasa'id, wasida tsakanin kamun ya samu wancan muƙamin li yakuna min al muqinina, sai da aka nuna mashi wasu abubuwa ko? To wannan muƙamin Ibrahim kenan. Amma manzon Allah wal habibu yasilu ilaihi bihi, shi habibu yana saduwa da Allah bihi, da Allah, ba wani wasuɗa. Min qaulihi fa kana qaba qausaini.
Rasulullahi.
Nan da wa kenan, da Allah fa da wa? Da manzon Allah. Duk wancan maganganun da muka yi na baya, ai da kai magana cewa ai tsakanin manzon Allah da Jibrilu ko? Da amma ka sani wani kaulan ne cikin aqwali ko? Da amma ba wannan.
Idan an kawo wannan an aje shi daidai wannan wurin, to fa kana qaba qausaini au adana, ya zama tsakanin manzon Allah da Allah, to sai da suka kasance qaba qausaini, gwalgwadon fage na baka biyu. Allah ya ce au adana, ai wa adana, ya ma ya haka kusanci don mu gane ne aka ce. Kaga shi ya sadu da Allah da wa'adin da Allah din, ba wani malakuti samawatul aka nuna mashi ba, ya kuna mil muqinin. Wa fil khalil wa qila al khalilu alladhi yakunu ma'ar maghfiratuhu, shi halilu shine wanda gafara shi ke zamowa fi haddid dama'i, yana kwadai ne, yana sa rai. Shi halilu sa rai yake a yi mai. Qur'ani ya hidi, Qur'ani shi ya bayyana komai. Wallazi admau ay yaghfira li khadiyati yawmiddin, shine nake kwadayin, nake sa ran yi man gafara ta ayyukan da na yi ranar sakamako. Wannan zancen Ibrahimu ne. Wal habibu, shi ko habibu allazi magfiratuhu ala haddil yaqini, shi gafara shi haddil yaqin ne kawai, su kankan cewa min qawlihi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Haka shikenan, shi kawai an ce mai kawai ma an yi, amma sai ce wallazi adba'u shi wancan, wannan kuma ce aka an yi. Sannan wal khalil, shi khalilu qala, abin da Ibrahim ya ce wala tuhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha. Abinda yake roƙon Allah, Allah kaka kunyata ni, Allah kaka kunyata ni ana tashin kiyama, Allah kaka kunyata ni. Wal habibu, shi manzon Allah kila lahu yawma la yukhzillahu an-nabiyya. Allah ce aje ranar, wannan ranar manzon Allah bai jin kunya. Shi ce roƙo yayi, shi ko nan ce akai aje baka jin kunya. Habdu dai abil bishara, sai aka fara manzon Allah da bishara qabla su'al, gabanin tambaya. Wal khalilu, kaga annabi Ibrahimu khalilu fil mihna, dazu yana cikin mihina ko, sai ya ce hasbiyallahu, Allah ya isan mani, ma'ana Allah ya ishe ni. Amma wal habibu qila lahu, shi ko manzon sai aka ce mashi ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Shi caye Allah ya isan mani, shi ko Allah caye ya kai annabi, ni Allah na isan maka. Kaga da ko bambanci. Wal khalilu qal, annabi Ibrahim ya ce waj'alli lisana sidiqin fil akhirin, Allah ka sanya mana harshe na gaskiya ga mutanen ƙarshen zamani, sai ta yabo na, sai yabo na, Allah ina roƙo sai yabo na. Wal habibi qila lahu, shi ko manzo Allah ce wa rafa'ana laka dhikrak. Ya rasulullahi, ba inda sunan ka bai je ba, rafa'ana laka dhikrak. Kaga wode bila su'ali, shi can roƙo yayi waj'al li lisana sidiqin fil akhirin, shi ko nan manzo Allah ba roƙa, kaga ce kai wa rafa'ana laka dhikrak. Wal khalilu qal, annabi Ibrahim khalil ya ce wajnubni wa baniya an na'budu al asnam. Ya ubangiji Allah, ka nisantar da ni, ka nisantar da diyana, kada mu bauta ma gumaka. Wal habibu qila lahu, shi ko manzo sai aka ce mashi innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Haka shi abin da aka gaya mai kenan. Wannan duk malaman sun kawo fark tsakanin wannan gidan Habibu, gidan Halilu, gidan Habibu, gidan Halilu, gidan Habibu, gidan Halilu, kasan Habibu, kasan Halilu. Haka da aka raba, kowa ga kasan shi. To sai an gama za a ga wani kaso ya girma. Wakila fi ma zakarnahu tanbihun ala maqsid ashabil maqal. Shehu Imam al-Qari ya ce kai abin da muka ambata da kai falkarwa akan maqsid, manufa ta ashabil maqali, ma'abuta zantuka, min tabdil maqamat wal ahwali, daga fifita maqamai da halaye. Allah ya saka ma Imam al-Qari da alheri. Yanzu in ba irin shifa ba, ina zaka je ga wannan? In ba shifa ba, shifa ta Imam al-Qari, ina zaka je ga wannan? Cikin littafin da kake karanta kana jin wannan? To kullun ya amalu ala shakilati.
Amma abin da ya ce kullum kowanensu, kowa da kowa nan gurin nan kinaya ce, ya ce kullum ya amalu, kowa na aiki ala shakilati kan abin da ya sha mai kai. Yanzu nan da an tashi tun da sahi, wani shago zaya, wani ma'aikatan shi zaya, wani gona zaya, kowa ya amalu ala shakilati, shine kullum ya amalu ala, wai ma'ana waɗannan malaman kowa na bayani gwalgwadon abin da ya sani game da muƙamin Habibu da muƙamin Khalil, kuma kowa na kawo hujjoji da wannan suke ainihin sabitai jami'ai masu ije wannan hujja ta tura ta wannan kullun ya amalu ala shakilati. Amma fa rabbukum a'lamu biman huwa ahada sabila, ubangijin ku shine masani ga wane ne mai shiruwa ta farki. Faslun, lokaci yayi, alhamdulillah.